Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau muka samu labarin cewa kotun Najeriya ta yanke wa babban sufeton 'yan sandan Najeriya hukuncin zaman gidan yari na wata 3, wanda ake cewa Usman Alkali Baba. Amma menene ya jawo kotu ta sa ta yanke mai wannan hukuncin haka? Domin sanin jin cikakken labarin, kasance tare da mu. Amma dan Allah, kafin fara cikin labaran kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel ɗin tamu, dan Allah ku danna mu alamar subscribe, alamar ƙararrawa, domin samun sabbin shirye-shiryen zaran mun ɗora. Ga cikakkun labaran jama'a, wani rahoto da muka samo daga BBC ta ce babbar kotun tarayyar Najeriya ta yanke wa sufeton 'yan sandan ƙasar hukuncin zaman gidan yari na wata 3. Mai shari'a Justice Mobolaji Oluwole ya ce ta yanke hukuncin ga Usman Alkali Baba, inda ta ce ya saɓa umarnin kotu, kamar yadda kafar watsa labarai ta Channels a Najeriya ta ruwaito. Tun farko dai wani ɗan sandan mai suna Patrick Okoli ne ya shigar da ƙara, inda ya ce an yi masa ritaya ƙarfi da yaji a shekara ta 1992, inda daga baya kotun ta bayar da umarnin a mayar da shi kan aikinsa tare da biyan sa duka haƙƙoƙinsa. Bayan nan hukumar kula da aikin ɗan sanda ta rubuto takarda mai kwanan wata 13 ga watan Oktoban shekara ta 2004 ga babban sufeto na lokacin kan cewa a mayar da ɗan sandan kan muƙaminsa. Haka ma a shekara ta 2011, Mr. Patrick ya ƙara shigar da wata ƙara domin a aiwatar da umarnin da kotu ta bayar tun farko na a mayar da shi kan aiki, inda kotun ta kuma sake goyon bayansa. Sai dai ofishin Sufeto Janar na lokacin ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Daga baya wanda yake ƙaran ya ƙara gaba har Majalisar Wakilan Najeriya, inda su ma suka rubuto wa Sufeton takarda. Shin mene ne ya faɗa akan wannan lamarin da kuma sauran 'yan sandan Najeriya? Wannan rahoton mun samo shi daga shafin Hausa Legit ne. Abin da rundunar take faɗa tana cewa 'yan sandan na son su bayyana cewa ofishin babban sufeton 'yan sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba bai yi watsi da umarnin kotu ba ko ƙin bin doka da oda ba, kamar yadda wata kotu ta faɗa. Wannan ya fito ne dai akan batun da aka riƙa yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa IGP ɗin ya bijirewa umarnin kotu na maido da wani jami'in rundunar da aka kora. Ya shafi wani jami'in da aka kora tun a shekara ta 1992, shekaru kaɗan bayan IGP na yanzu ya shiga aikin 'yan sandan Najeriya, bisa la'akari da hujjojin da aka samu da kuma rahotanni. An yanke hukuncin na baya-bayan nan ne game da lamarin a shekarar ta 2011, wanda bai kamata ya kasance ƙarƙashin kulawar hukumar ta rundunar ta yanzu ba, don haka lamarin yana da ban mamaki da ruɗarwa. Batun ne. Sai dai IGP ɗin ya umarci kwamishinan 'yan sandan da ke kula da sashen shari'a na rundunar da ya binciki zargin da ake yi masa a ƙoƙarinsa na tabbatar da matsayin kotun da kuma ba da shawara ta fuskar shari'o'i domin IGP ya gaggauta ɗaukar matakin da ya dace. Sufeto Janar na 'yan sandan ya jaddada ƙudurinsa na bin doka da oda tare da haɗa kai da ɓangaren shari'o'i don tabbatar da gaggauta aiwatar da shari'o'i don inganta tsarin shari'ar laifuka. Wannan sanarwa dai ta fito ne ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan na ƙasa, wato CSP Olumuyiwa Adejobi, ta kafar Twitter ɗin hukumar daga babban ofishin 'yan sandan da ke Abuja. Sai dai jama'a, kada ku manta da cewa shi Usman Alkali Baba ya kasance ɗan sanda ne mai adalci da kuma ƙwazo da ba da haɗin gwiwa wurin ganin bayan ta'addanci a Najeriya.